Shuɗewan yini da dare alama ce ta ƙarewar rayuwar mu wata rana. Ma'ana, yadda za mu gari ya waye, rana ta fito, ta tafi ta tafi ta take har kuma ta zo ta faɗi. Wannan yana nuna cewa mu ma yadda muka fito duniyan nan, wata rana za a neme mu a rasa mu, mun koma ga mahaliccinmu. Fatan mu Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kamar jiya aka yi magana cewa an shiga sabuwar shekarar musulunci 1443. Gashi yau ita ce yini, yau shine yini na ƙarshe. Wannan juma'a ita ce juma'a ƙarshe a wannan shekara. Gobe 1 ga watan Al-Muharram, sabon shekarar musulunci. Wasu sun ɗauki wannan kwanaki ko kuma wannan wato shigowar sabon shekarar musulunci wata ibada ce da ake ta musamman. Sun ɗauka cewa akwai wani bidiri ko wani abin da aka shar'anta wa musulmai su yi. Amma malamai suka ce babu abin da shari'a ta ce mu yi gashi nan ta ayyana cewa mu yi abu kaza idan sabon shekarar musulunci ya shigo. In ma za a samu wani abu, to sai dai umumi wadda ba sabo shekara kawai ba, duk lokacin da mutum ya samu kansa irin wannan yanayi, to zai yi irin wannan abin. Ma'ana shine hisabi wa kai. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku hisabi wa kawunanku kafin a yi muku hisabi. Wannan ko ba zai zama sai shekara mutum zai wannan hisabin ba. Kamata yi a kullum idan gari ya waye, rana ta faɗi, dare yayi, zaka je ka kwanta, sai ka zauna ka nutsu, kai tintintini a wannan yinin. Yaya yinin nan na ƙare shi ne? Me na yi mai kyau? Me kuma na yi wanda ba daidai ba? Idan aka samu karanta a wurin aikata ayyuka masu kyau, to ka ɗau azama da niyyar cewa washe gari za ka ainihin wato gyara wannan kurakuran, kuma za ka zage dantse don aikata kyawawa. Idan kuma aka rashin sa'a, munanan mutum kuma sun ninninka kyawawansa, ya tuba, ya istighfari, kuma ya yi azama cewa gobe fa zai aikata saɓon da ya aikata yau ba. To in akwai wani abin da mutum zai yi a shigowar sabon shekarar musulunci, shine sai ya sa abin rayuwarsa ta shekara guda akan faifai, akan ma'auni, ya auna ya ga shin dabariyar da bana ko kuma dabara da bana, yaya in an kwatanta ayyukan alherin da na yi da kuma wanda ba na alheri ba, wanne zai fi yawa? Mutum ya yi wa kansa hisabi. To yanzu kuma gashi za a shiga sabuwar shekara, sai ka yi azamar cewa to lalle za ka yi ƙoƙari ka gyara dukkan abin da ka ɓata a baya. In akwai hakki na mutane, ka maida musu. In akwai wani hakki na Allah, ka biya. Zakka ce take wuyan ka ki biya saboda kawai tsabar matsolanci, sai ka cire zakkan nan ka ba da. Azumi ake biyan ka, ake bin ka bashi, a'a, hakkokin mutane ne a hannunka, kowa ka maida masa hakkinsa. Bayan Allah, Allah ya sanya waɗannan watanni na musulunci. Wannan watan da ke kamawa muna ganin sa ya fito ya girma har ya zo ya mutu a cikin kwana 29 ko 30, kamar yadda wannan watan ya cika kwana 30. To wannan Allah ya sanya wannan mutane don mu bauta masa da su. Ba wai wani abu ba ne face kawai Allah ya sanya alama ce da za mu gane lokacin bautawa Allah lokacin na kaza ya zo. In azumi ne, in watan azumi ya kama sai mu fara azumi. In aikin hajji ne, lokacin aikin hajji yayi sai mu yi. Idan ma zakka ce muke cirewa duk a watan kaza na musulunci, ba watan boko ba, dan wasu sun maida ibadun ma da ake yi da watan musulunci sun maida shi watan boko, saboda ya fi daɗin lissafi, ya fi sauƙi. Abin takaici ne wannan. Kuma lalle wannan zai sa ka shiga cikin hakkin Allah kuma ka shiga cikin hakkin mutane. Kana cire zakka amma kana lissafin watan September ko kuma watan Disamba. In me haɗa ka da Disamba wurin cire zakka? Muharram aka sani zuwa Dhulqa'da, zuwa Dhulhijja, da su za ka yi lissafi. Domin in ka yi amfani da watan boko wurin wata ibadar da aka shar'anta maka kamar zakka, to za ka ƙara kwanaki akan abin da ya kamata a ce ka yi. To a waɗannan kwanakin da ka ƙara, komai na iya faruwa, kana iya mutuwa. Idan ka mutu kuwa, dukiya ta zama na magada. Su ko magada a yanzu burinsu shine a su raba duk abin da aka mutu aka bar musu. Hakkokin da ke wuyanka ma ba abin da ya dame su biya, kai ka jiyo, kai ka jawo kanka. Allah ji kan Malam Aminu Ibrahim Daurawa a wa'azinsa yake cewa wato ya kamata mutane su sani cewa yanzu 'ya'ya ba sa biya wa iyayensu bashi.
Dan shi ya san wani mai kuɗin da ya rasu ya bar maƙudan kuɗaɗe biliyoyi, sai ga wani ya zo da takarda shaida cewa yana bin mahaifin nan nasu bashin miliyan 30 ne ko nawa ne ma, 'yan kaɗan ne ma. Suka ce wala ba za su biya ba, ba za su biya ba. In yana so su biya to ya kai kotu, ya je ya proving wa kotu cewa wannan takardar da gaske ce, bayan kuma gafa bayani duk, amma suka ce ba za su biya ba. To saboda haka yanzu kai da kai sakaci kana ibada da watan boko, musamman cire zakka, wannan ma fa ga wanda Allah ya sa yake da zuciya cirewa kenan. Wani ba zai ma ciren ba, ba sai ka ga ma ciren ba sannan kai tsammanin za a cire. To wani sai ya amfani da watan boko, wato kuskure ne a gyara. Watan musulunci Allah shi ya sanya mana mu dinga lissafi da shi don mu bauta masa a irin waɗannan ibadun namu. Kuma ga mata masu al'ada da mata masu idda, da watan musulunci ake lissafi. Amma sai ga wai ana ƙirga wai watan boko, bayan mun san lalle akwai bambanci a bayyane tsakanin watannin musulunci da watan Girgori. Watan Girgori kwana 365 har ma da 66 yana yi. Watan musulunci kuma kwana 360 ne, baya karawa akan wannan. Saboda haka ba dalilin da zai sa mu riƙa amfani da watan boko a ibadunmu da muke yi. Bayan Allah mu gyara wannan. Allah subhanahu wata'ala yana amsa tambayar masu tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da yanda jinjirin wata ke fitowa. Ya fito ɗan ƙarami, ya riƙa cika yana cika yana cika yana cika har kuma ya cika haskensa, sai kuma ya zo ya fara raguwa, yana ragewa yana ragewa har ya zo ya ɓace, kuma shikenan a daina ganinsa. Wai meye wannan bayani? Menene wannan abin? Ya bayani yake akan wannan? Shine Allah sai ya amsa tambayar da kansa, ya ce ka gaya musu, yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da jinjirin wata. To maimakon Allah ya ce ai abin da ya sa wata yake fitowa ɗan ƙarami sai ya girma yana girma ya cika haske ya zo ya ragu har ya ƙare. To wannan ba shine muhimmanci a tambayar da za a amsa musu ba. Kamata ya tambayi wace ibada aka shar'anta mana da watan nan da muke gani yana fitowa. To sai Allah ya ba da amsa akan abin da yake da muhimmanci, ya ce qul huwa mawaqitul linnas wal Hajj. Kace musu wannan jinjirin watan da kuke gani yana fitowa yana nuna cewa lokacin aikin hajji ne, kuma lokuta ne na mutane da su ibadu daban-daban, ba aikin hajji kawai ba. Mawaqitul linnas wal Hajj, kuma alƙawari ma da za ku yi, zan biya ka, na karɓi kaza, zan biya lokaci kaza, duk waɗannan ya kamata a rubuta su a watannin musulunci ne. To amma dai saboda an riga an yaƙe mu kuma an ci mu da yaƙi, an mai da wannan wata na Girigori, gashi wata ne fa ba a ganin sa da ido, amma mun fi bashi muhimmanci. Shi ba fitowa yake yana haske ya haska mana wuri ba. To amma wataƙila saboda dai yana ɗan haska aljuhun mu ƙarshen wata, to shi yasa ba ma iya mantawa da shi. Amma wannan watan kuma da yake fitowa ya haske, ya cika haske, ya zo ya ɓace, shi kuma lissafin sa sai zamanto har musu ake yi da mutane a kai, musamman lokacin azumi da wasu ibadu in sun taso. Bayan Allah, watannin musuluncin nan da muke gani, Allah subhanahu wata'ala haka ya sanya su tun ranar da ya halarci samai da ƙasai. Haka Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bayani. Allah yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Lalle kirge da kuma ƙididdigan watannin musulunci guda 12 ne. Haka abin yake a cikin littafin Allah tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Ba ko wani mahaluki da ya san ran da Allah ya halicci sama da ƙasa, domin shi ba a halicce shi ba lokacin nan. Ko da yana na a alamun zara bai san me ake ciki ba. Allah ya ce to a cikin waɗannan watanni guda 12 akwai watanni huɗu masu alfarma. Waɗannan watanni huɗu masu alfarma, Allah ya ce kar ku sake ku zalunci kawunanku a cikinsu. Kar mu kuskura mu zalunci kawunanmu a cikinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya da faɗinsa da yake cewa ku saurara, lalle zamani ya ƙara juyowa, ma'ana shekara ta zago, an sake dawowa sabuwar shekarar musulunci. Annabi yake cewa haka abin Allah ya saba yi tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai, haka abin yake. Watanni 12 ne, a ciki akwai watanni huɗu masu alfarma. Annabi ya ce guda uku suna jere, guda ɗaya kuma yana can gefe a ware. Guda uku na jere ɗin nan su ne Zulqa'ida da Zulhijja, watan da muke ciki kenan yanzu, da kuma Al-Muharram wanda za mu shiga gobe, wanda shi ne farkon watan musulunci.
Waɗannan watanni guda uku na masu alfarma suna jere. Sai ce shi kuma ɗayan da yake can gefe shine Rajab. Watan Rajab. Waɗannan watanni masu alfarma, Allah ya ce fala tadlimu fihinna anfusakum. Kar ku zalunci kawunanku a cikinsu. Malamai suka ce Allah ya zaɓi waɗannan watanni ne ya ba su wannan daraja ta musamman, don haka Allah ya ga dama. Kamar yadda Allah yake zaɓen abin da ya ga dama ya girmama shi ya ba shi daraja ta musamman. Kamar yadda ya zaɓi watan Ramadana ya girmama shi ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Kamar yadda ya zaɓi daren Juma'a ya fifita shi a sauran dareku na mako gaba ɗaya. Kamar a cikin manzanni Allah ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugaban manzanni kakaf da kuma ainihin annabawa. Kamar yadda zaɓi mala'ika Jibril alaihi salam ya zamanto manzo kuma shugaban mala'iku gaba ɗayansu. Kamar yadda kuma ya zaɓi garin Makka shine shugaban garuruwa gaba ɗaya a duniyan nan. Kamar yadda ya zaɓi masallaci shine wuri mafi daraja a bayan ƙasa gaba ɗaya. Allah yakan zaɓi abin da ya ga dama ya ba shi darajar da ya ga dama. To haka ya zaɓi waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu, kuma ya ce mu kiyaye kar mu saɓa wa Allah a cikinsu. Mun sani saɓon Allah a kowane wata saɓo ne kuma laifi ne. To amma yin saɓon Allah waɗannan watanni, to girman al'amarin su yakan gawurta. Saɓa wa Allah a kowane gari ma saɓo ne, amma saɓa wa Allah a garin Makka to girman laifin ya fi saɓa wa Allah a duk wani gari. Garin Makka Allah subhanahu ta'ala yana faɗi cewa ba ma aikata saɓo ba, ka yi nufin za ka yi saɓo. Akwai nufi, akwai niyya. In kai akwai niyya, wato nufi ya fi niyya ƙarfi. Kana iya niyya ka zamanto sakwa-sakwa, amma irada ka riga ka ɗau azumar za ka yi abu. Wataƙila wani dalili ya hana ka. Ɓarawo ne ya zo zai sata, ya abin nan sai ga mai gadi yana nan da kokara a bakin ƙofa, ko kuma ga ɗan sanda da bindiga, sai ya koma. Ya yi niyya bai aikata ba. In a nan ne to laifin yana da laifi, amma ba kamar a Makka ba. In a Makka ne kai nufin za ka aikata saɓo, kowane irin saɓo ne, to Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhikhu min azabin alim. Duk wanda ya nufin barna a garin Makka, to za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wataala. Bayan Allah, wannan wata da za mu shiga gobe, wanda shine watan farko, ƙirgen farko da ake yi a watan a sabon shekarar musulunci, to akwai ibadu da Allah shar'anta mana a cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, yana faɗi a cikin hadisinsa cewa babu wani azumi da ya fi falala in bayan na Ramadana kamar yin azumi a watan Al-Muharram. Watan Al-Muharram shi ana maganan wata gaba ɗaya. To in ana maganan wata gaba ɗaya, babu watan da aka fi girmamawa a yi azumi a ciki bayan Ramadana kamar watan Muharram. Saboda haka aka shar'anta mana yin ibadan azumi a ciki, kuma aka ware wasu kwanaki a cikinsu, musamman ranar Tasu'a da Ashura a watan Muharram ake samun su. To ba su kawai ba, in ka samu dama ka yi azumi mai yawa a watan Al-Muharram, ka yi azumi mai yawa a watan Al-Muharram, lalle za ka samu lada mai ɗimbin yawa insha Allah subhanahu ta'ala. Bayan Allah, lalle da mai ƙoƙari mu yi hisabi wa kanmu, kuma mu dage da gyaran abin da muka ɓata a baya. Lalle mun ɓata kuma muna kan ɓatawa. Abin da ya zama wajibi a kanmu shine mu tuba mu koma wa Allah. Sannan shigowar sabon shekarar musulunci ba ta buƙatan wani biki na musamman, ko a kira wata walima ta musamman, ko a ce za a yi wani taro na musamman wanda duk shekara sai an maimaita misali saboda sabuwar shekarar musulunci ta zo. Babu, musulunci bai shar'anta wannan ba. To ya kuma gaishe-gaishe da ake turawa, kamar yadda ake ce Happy New Year a boko, shin wannan ma ana faɗi? Shi ma malamai suka ce bai da asali. Amma dai ana iya tana wa juna cewa fa ka sani mun shigo, wani ma bai san fa gobe ma 1 ga watan Al-Muharram ba ne, bai ma san fa gobe za a shiga sabon shekarar musulunci ba. Kawai dai yana rayuwa a duniyar nan ba abin da ya dame shi. Amma irinsa ne zai iya tsalle a ta musu da shi a addinin musulunci, shi ma ya ce ai ba haka aka ce ba, ai shi ma ya jawo isa bakinsa, shi ma yana karatu. To kai da ka kasa kiyaye ma watanni, kuma ya za a yi ma kuma har ka san wasu ayoyi da sauransu da suke bayani akan addinin musulunci. Bayan Allah, kar mu yi sakaci da waɗannan ibadu da aka shar'anta mana a wannan wata.
Da za mu shiga gobe insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu wanye da duniya lafiya. Wannan shekara ta zo ta tafi da abin da ke cikinta, ta wuce kenan. Wa kullu yawmin mada aw laylatun sarafat inna an-nufusa ila al-ajali tazdalifu. Duk yinin da ya wuce, duk daren da ya shuɗe, to ka sani rayuka suna ƙara kusanta ajali ne. Saboda haka balle a ce shekara guda dindi aka kwashe a cikin shekarunka. Yasa ake ganin baikin masu wai birthday, mutum wai har ya ce wai zai murnar shekara, murnar cika shekara, wai ya ƙara shekara ɗaya akan shekarunsa, ya cika shekara 40 yanzu ko 50, zai yi birthday yana murna. To kai da ake kwashewa daga kana fada naira 10,000 ne, aka zo aka kwashe 5,000 a ciki, kuma wai zo kana murna wai kai an kwashe maka 10,000. Akwai nau'i na rashin tunani. Kai da za ka yi baƙin ciki, ka yi ƙoƙari ka ga to me ne a shekaru da suka wuce ɗin nan, barin ga tunda ban san ma nawa suka rage a gabana ba. Wataƙila kana baddin ma a nan za ka faɗi ka mutu. Na ruwan Allah da kai da abin da birthday ɗinka. Saboda haka ba musulunci bai san da waɗannan ba. Kuma wai yanzu harin wai ƴaƴan ma muna musu waɗannan abubuwa. Sai ka ga mutum musulmi wai ƴarsa ta kai shekara 1 ko shekara 2, an tara ƙawayenta har da manyan mutane, wai za a zo a taro, wai a yanka kek, wai birthday ake yi. Wai yarinya ta cika shekara 2, in ta mutu gobe shikenan shekara 2 sun ƙare yayi. Sai muga ta faɗi ko? Bayan Allah, waɗannan ibadu da muke yi waɗanda ba ma anzalallahu biha min sultan, mu yi ƙoƙari mu ba su, mu roki Allah cikawa da kuma ainihin gama da duniya lafiya. Nas'alullah as-salama wa tawfiq, wa nas'alullah an yujirana fi amalina wa halatina. Sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka.